Wani mummunan harin makami mai linzami da ba a taɓa ganin irinsa ba ya yi nasarar wargaza wani babban shinge na tsaro, inda ya rushe masana'anta guda ɗaya tilo da ake ƙera jirage marasa matuƙa ga rundunar sojin Isra'ila. Wannan gagarumin lamari ya auku ne a wani yanki da ke da tazarar kilomita 17 kacal daga tsakiyar birnin Tel Aviv. Sannan ya wargaza labarin nasarar da ake yaɗawa tare da jefa shakku akan ƙarfin garkuwar sararin samaniya da ake ta takama da ita. A daidai lokacin da yaƙin ke ƙara kamari, wannan makami ya faɗa akan wata cibiya wanda ita ce ƙashin bayan ƙera jiragen yaƙin Isra'ila da ake amfani da ita wajen farauta da kuma gano mayaƙan Iran. Wannan ba wai harin kuskure ba ne, kuma ba wai ginin farar hula aka samu ba. Tsakiyar masana'antar tsaro ce wadda ake ji da ita makamin ya lalata, wanda hakan ke nuna cewa akwai wani sabon salo mai matuƙar haɗari da ya shigo cikin wannan gagarumin yaƙi da duniya ke sanya ido a kansa. A yau muna cika rana ta 34 a cikin wannan gagarumin yaƙi da ya ɓarke tun a ƙarshen watan Fabrairun shekarar 2026, inda lamura suka ɗauki wani sabon salo da duniya bata taɓa ganin irinsa ba. Wannan makami mai linzami ya yi nasarar ƙetare na'urorin kariya da kuma garkuwar sararin samaniyar Isra'ila, inda ya faɗa kai tsaye akan wani babban yanki na masana'antu da ke garin Petah Tikva, wanda ke ƙarƙashin birnin Tel Aviv. Wannan makami ya faɗa ne akan ainihin masana'antar kamfanin mai suna Aerosol Aerospace Solutions, wanda ke da alhakin ƙera kusan dukkan na'urori masu muhimmanci ga rundunar sojojin Isra'ila. Masana'antar tana ƙera wasu ƙananan jirage marasa matuƙa ta ƙarƙashin wani reshenta mai suna Aero Sentinel, wanda gaba ɗaya nauyinsu bai wuce kilogiram 3.6 ba. Waɗannan jirage an ƙera su ne da wata fasaha ta musamman wanda ke ba su damar shawagi a sararin samaniya na tsawon mintuna 80 zuwa 90 ba tare da sun fitar da wata kara ba da za ta sa a gane su. Waɗannan jirage suna gudanar da aikin leƙen asiri da kuma tura saƙon bidiyo kai tsaye ga sojojin da ke nesa da su har na tsawon kilomita 4.8. Bugu da ƙari, sojojin na iya haɗa waɗannan jirage a fagen yaƙi a cikin ƙasa da mintuna 5. Makonni 2 kacal gabanin wannan harin, kafar watsa labarai ta Jerusalem Post ta tabbatar da cewa sojojin Isra'ila na amfani da waɗannan jirage na Aero Sentinel a cikin wasu ayyukan asiri a lokacin farmakin nan da aka yi wa laƙabi da Operation Roaring Lion, wanda aka gabatar da shi a ciki da wajen Iran da kuma Lebanon. Saboda haka wannan hari da Iran ta kai kan wannan masana'anta ba wai ginin bulo da kankare ba ne kawai ta rushe, ta lalata ainihin wurin da ake samar da makaman da ake amfani da su wajen yaƙarta a fagen daga. Sai dai tambaya a nan shine, shin menene ainihin tasirin wannan hari akan yanayin yaƙin a yanzu haka? Kuma wanne saƙo wannan ke isarwa ga masu fashin baƙi a fannin tsaro na ƙasa da ƙasa? Idan muka yi nazari da kyau, za mu fahimci cewa rasa wannan masana'anta, wacce ita ce kaɗai ke ƙera waɗannan kayayyakin aiki, ba ƙaramin koma baya ba ne ga tsarin gudanar da yaƙin Isra'ila. Kamfanin na Aerosol yana samar da kayayyakin aiki ne ga manyan rassan tsaron Isra'ila, wanda suka haɗa da ma'aikatar tsaro, kamfanin ƙera makaman sararin samaniya na Isra'ila wato Israel Aerospace Industries, kamfanin Rafael da kuma kamfanin Elbit Systems. Sannan banda jirage marasa matuƙa, wannan kamfani shine ke ƙera wasu muhimman sinadarai masu ƙarfi da ake saka su a cikin kwalkwalin kariya na matukan manyan jiragen yaƙin F-15 da kuma F-16, sannan da na'urorin kariya na jirage masu saukar angulu. Wannan kamfani ya shafe sama da shekara 10 yana wannan aiki. Sai dai tambaya a nan shine, ta yaya Iran ta samu cikakken bayanan sirri da ya ba ta damar auna wannan wuri guda ɗaya tilo da ke da matuƙar muhimmanci a cikin gudanar da masana'antu mai cike da gine-gine daban-daban? Shin wannan yana nufin Iran ta mallaki irin fasahar bayanan sirri da ke ba da damar farautar ƙashin bayan tattalin arziki da ma'aikatun ƙera makaman makiyanta ne? Cikakken rahoton yadda ainihin lamarin ya auku yana nuna cewa makamin mai linzami ya faɗa ne kai tsaye a cikin babbar cibiyar gudanar da ayyukan kere-keren masana'antar.
Ma'aikatan ba da agajin gaggawa sun isa wurin ba tare da ɓata lokaci ba domin ceto rayuka da kuma kashe gobarar da ta tashi a wurin. Sannan sakamakon wannan hari mutane guda biyu sun samu raunuka, inda aka garzaya da su asibitin Beilinson da ke kusa domin duba lafiyarsu. Amma babu wani rahoto da ya nuna cewa wani ya rasa ransa a cikin wannan masana'antar. Amma sai dai harin bai lalata gine-ginen da ke wurin na fararen hula ba. Sai dai amma mazauna yankin sun tabbatar da cewa sun ji ƙarfin dirar makamin a lokacin da ya girgiza ƙasa, wanda ya firgita dukkan makwabtan gurin. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar, wato Nour News, ya yi ikirarin cewa masana'antar ta rushe baki ɗaya, inda ƙawayen Iran a fannin yaɗa labarai kamar su CGTN na China suka yi amfani da wannan a matsayin wata babbar nasara da ke nuna cewa har yanzu Iran tana da ƙarfin gano asirin makiya tare da auna muhimman wuraren tsaro kai tsaye ba tare da garkuwar Isra'ila ta dakatar da ita ba. A ɓangaren rundunar sojojin Isra'ila kuma, wato IDF, sun bayyana cewa a safiyar ranar da aka yi harin kusan makamai masu linzami 30 ne suka shiga sararin samaniyar ƙasar, inda aka kakkabo mafi yawa daga cikinsu, yayin da wasu kusan guda 10 suka fada a yankunan da babu kowa. Amma wannan makami guda ɗaya na Petah Tikva ya tafi kai tsaye ba tare da an gano shi ba har ya isa inda aka aika shi ya tarwatsa wurin. Wanda wannan lamari ya wargaza wani babban shiri na tattalin arziki. Idan aka ajiye maganar gudanar da ayyukan yaƙi, wannan kamfani da aka rushe yanzu haka yana kan ganiyar haɓaka kasuwancinsa a faɗin duniya baki ɗaya. Kamfanin, wanda yake gudanar da dukkan ayyukansa da ma'aikata 25 kacal, ya kulla wata yarjejeniyar faɗaɗa ayyukansa zuwa nahiyar Asiya ta Tsakiya a watan Fabrairu, inda ya rattaba hannu a wani kamfanin Jamus domin sayar da jiragen da yake kerawa a ƙasar Kazakhstan. Hakan nan ya samu sabbin kwangiloli da suka kai darajar rabin miliyan na dalar Amurka daga wani kamfanin Amurkan, da kuma wata yarjejeniyar miliyan 1 ta kuɗin shikel a cikin gida. Sannan kuma kwanaki kaɗan kafin wannan harin, wani babban kamfanin tsaron gida mai suna Vallourec ya sayi kaso 70 na masana'antar akan kuɗin shikel miliyan 26 da burin zuba ƙarin jari wanda zai mayar da ita babbar abokiyar hamayya ga manyan kamfanonin kera jirage marasa matuka na ƙasar Sin irin su DJI a faɗin duniya. Sai dai yanzu kamfanin Vallourec ya tabbatar wa kasuwar hada-hadar hannayen jari ta Tel Aviv cewa masana'antarsu da suka dogara da ita domin wannan aiki yanzu ta riga ta zama buraguzai. Sannan a ƙarshe, yayin da aka shiga mako na biyar a wannan mummunan artabu, akwai ɓangarori guda uku daban-daban da ke ba da labarai masu cin karo da juna game da hakikanin abin da ke faruwa a wannan yaƙi. Gwamnatin Amurka da ƙawayenta suna ikirarin cewa sun gama murkushe ƙarfin tsaron Iran da ƙera makamanta. A ɗaya ɓangaren, jami'an leƙen asirin Amurka suna cewa gaskiyar maganar kusan rabin makaman Iran suna nan daram ba su lalace ba, kuma har yanzu tana da ƙarfin mayar da martani a kowane lokaci. Ita kuma gwamnatin Iran a nata ɓangaren tana cewa ƙasashen yamma har yanzu ba su ma san inda ta ajiye ainihin asirin makamanta ba. Amma sai dai duk da wannan farfaganda ta ɓangarori daban-daban don nuna ƙarfin iko, harin da ya rusa masana'antar Petah Tikva shine ainihin gaskiyar da ba wanda ya isa ya ɓoye ta a idanun duniya ko kuma ya goge ta a kasuwannin hannun jari. Sannan a yayin da Amurka ta saki bama-bamai sama da guda 12,200 kan Iran tun farkon yaƙin, wannan makami guda ɗaya na Iran da ya tarwatsa wannan masana'anta ya tabbatar da cewa har yanzu Iran tana da ƙarfinta. Za mu ci gaba da sanya ido sosai akan wannan lamari domin kawo muku ci gaba da kuma cikakkun rahotanni kan wannan rikici da kuma abin da ya shafi tattalin arziki. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.